Idan kwa mutum ya kuskure ya kwanta kawai ya ga wai a cikin mafarki mala'iku sun zo sun ɗaura masa kebul na wuta, ana dukansa da dorinar jahannama. Wallahi kana farka ka gyara alaƙarka da Allah. Dan irin wannan kuma iya da maka cewa gaban in aka je aka bata da kyau ne. Shi yasa idan kai mummuna mafarki ba a so ka gaya kowa, sai kai shiru bakinka alaikum, ba a gaya kowa. Ka gyara alaƙarka da Allah. Na biyu, idan ka yi mafarkin a wani ɓangaren jikinka ne, ka canja wani ɓangare ka kwanta. Na uku, ka riƙa kwanciya da alwala, ka daina kwanciya babu alwala. Na huɗu, ka riƙa yin zikirori da suka tabbata a shari'a gabanin bacci, irin kulhuwa, falaki, nasu da ake tofa a shafa a jiki da makamantansu. Kuma kar ka ba wa kowa labari, amma mafarki na alheri ka ba wa waɗanda suke ƙaunar ka don Allah labari, iyalanka ne, 'ya'yanka, ni fa ga abin da na gani jiya a mafarki. Amma abin takaici yanzu da yake jama'a da yawa rayuwar ba lahira ba ne, an fi karkata ga duniya. Mafiya yawa mafarkin ya koma na duniya ne. Wane ce ya mafarkin an bashi mota, a yayi mafarkin an bashi mashin, wani ya mafarkin wai ya kwana a banki a Central Bank of Nigeria babu kowa a wurin, wai yana cika buhu kuda, ya cika buhu 33 da kuɗi, yana cika da hudun, shikenan sai a tashi tashi kai sufur, sai ya sai haka, sai ka ji ya ce wai yana tsaki, wai ya cika, wai saura ya cika na 34, wai shi abin da yake nan. Haba jama'a, ana mafarki na shiga aljanna, mafarki kana da wafi tare da fiyayyen halitta, mafarkin ka gan shi. Amma yau an koma mafarkin kaza, mafarkin kaza. Wani ma an yare na maka sai maka message wai ya mafarkin ka bashi kyautar naira 100,000, wai ya yi mafarki. To kaga ya zama roƙo yake da dabara. To wannan lahumul bushara fil hayatid dunya. Maybe akwai wanda ya mafarkin aran ma ba shi abin hawa go aran ma kenan. To in ga yi suka ga bar bayan darasi, ka ji ko aran ma? Don haka yastabshiruna bi ni'matin min Allah.